Da zai baka mamaki, duk wani ɗan abu ƙirsi aka yi sai a ce ai dama Albani ya faɗa, sai kaga su ba sa cewa komai saboda ya dace da abin da suke so, ba sa kuskurantar da shi. Albani ya ce in Buhari ya hau za a sha wahala, gashi abin ya tabbata. Akan shi ma Nura Khalid a cikin an yaɗa wani bidiyo clip ɗinsa cewa Albani ya ce nan gaba 'yan kwamitin masallatai wanda da can ba shi da alaƙa da addini, ya zo shekarar sai bayan ya yi ritaya ya rasa ofis, to don haka yake so ya sake samun dai yana ba da umarni sai zo ya haɗa shine ciyaman na kwamiti na masallaci. To da haka sai dinga ba limamai da ladanai da mutanen unguwa wanda suke sallah a masallacin umarni. Da haka yau da gobe kuma an saba masa sai cire liman. Da haka lokacin da aka cire shi Nura Khalid sai aka yaɗa wannan, a wanda ciki kuma ban ga wanda ya ta'aliki ba. Kaga sai suka da Albaniya da kasa wani annabi yana da mu'jiza, ababan da yake faɗi duk ga su nan, amma duk ba tsoratar ba. Yayi magana akan Abdul Jabbar, yayi magana haka, duk ba su tsoratar akan wannan ba, su ce kai wannan mutumin ka kuma yi da shi annabi fa, wannan abin da kuke faɗi ya wuce iyaka. Sai da ya zo aka yaɗa abin da ya faɗa akan shi Nuru Khalid, wanda ba ta shi suke ba, tunda shi ma ba ta su yake ba.